Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'umma, barkanku da wannan lokaci. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillahi, yau wannan tasha mai albarka ya ƙara kawo muku wani sirri wanda yake wato amfani ɓangaren kasuwa da kuma tara jama'a. Idan kana kasuwa ba jama'a, to lallai ga naka. Idan kuma Allah ya sa wato kana harkokinka, kana buƙatar tara jama'a ko mutane, to ga sirri wanda in sha Allahu indai aka yi za a ga abin al'ajabi a ciki in sha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuka gani sirri ne wanda yake yana da matuƙar muhimmanci a tare da mutane wanda suke alaƙa ta kasuwanci. In sha Allahu indai aka yi shi za a ga wato ƙaruwar jama'a a cikin lamuran in sha Allahu. Eh, amma idan an aikata daidai. Eh, in sha Allahu ta'ala. Wannan sirri yadda yake, kamar yadda kuka ga wannan hatimi, ana rubuta shi a jikin farar takarda. Idan an rubuta shikenan za a samu ƙasar gidan tururuwa da ƙasar hanya huɗu, inda hanya ta yi gabas, yamma, kudu da arewa, kamar round about, kamar randa haka. Eh, kaga ɗaya hanyar ta yi gabas, ɗaya ta yi yamma, ɗaya ta yi kudu, ɗaya ta yi arewa, to tsakiyar ake so a ɗibo wannan ƙasar. Idan an ɗibo sai a zo kuma a ɗibo ta masallacin Juma'a, sai kuma a ɗibo ta kasuwa, babbar kasuwa ta cikin garinku. Eh, kamar mu a nan idan muka samu wato kasuwa babba haka, to ko a nan ɗin nan inda kuke akwai da inda dai zai kasance nan ne babbar kasuwa, to ita ake so a ɗibo. To idan aka haɗa su gaba ɗaya ƙasashen nan sai a zuba a cikin wannan laya. Idan an zuba shikenan sai a naɗe. Idan an naɗe za a samu zare fari sai a naɗe da shi. Yauwa, to idan an naɗe shikenan sai a samu a rataye a wajen da ake kasuwar. Eh, to in sha Allahu za a ga yadda Allah zai kawo buɗi a ciki. Sannan idan an rataye ɗin nan a kullum za a karanta Falaki da Nasi ƙafa 100 ba ɗaiɗai. Eh, to in sha Allah in dai mutum ya lazumci wannan, to zai yi mana addu'a kuma zai yi mana godiya. In sha Allahu kuma zai ji daɗin al'amarin sosai da sosai. Allah ya taimake mu. Allah kuma ya ƙara mana buɗi a cikin al'amuranmu. Allah ya biya dukkanin buƙatunmu. Waɗanda suka ba mu ayyuka, Allah ya ƙara dafa mana gaba ɗaya. Allah kuma ya sa mu gama lafiya. Alhamdulillah.